A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Da farko dai ni ne almudir na ita wannan makaranta ta Madrasatu Fatimatu Zahra alayha salam, wacce take haɗe da Husainiya a cikinta. Sunana Haruna Muhammad, wanda ni ne nake jagorancin kula da gudanarwa na wannan makaranta ɗin. Bayanan da muke samu daga sassa daban-daban na faɗin Kaduna dangane da cewa shi kamar yadda su mahukunta suka ɗau mataki na rusa mahallan da suke ƙarƙashin wannan harka ɗin. To wannan bayanan ya sa sai muka fara tunanin cewa to lallai kuma sai muka ga abin an fara aiwatarwa, musamman a garin Rigasa inda ita makarantar take. To sai muka fara tunanin cewa to lallai wannan abu zai shafe mu. Don haka sai muka fara shirye-shirye da zaman dakon kowane lokaci muna jiran abin zai iya faruwa. Mun yi ƙoƙari mun ɗan fara ciccire wasu kayayyaki wanda za mu iya ɗauka. Don haka jiya a ranar Talata da daddare kenan, shine daren Laraba kenan, da misalin ƙarfe 2 na dare. A lokacin kafin daren ya shigo sosai, dama kullum ina zulumin hakan, sai na yanke shawaran kai ba zan tafi ba. Ina tunanin akwai abin da zai iya faruwa. Don haka sai na zauna in kwana a makarantar da wasu ba'adin ɗalibai matasa. Can wurin ƙarfe 2 na dare ne sai na ji kukan mota, da ji kukan mota ce babba. Sai na ɗan buɗe taga windo kenan, sai na hango katafila. Sai na ce to alhamdulillah, da alama sun zo. Don haka sai na tashi sauran ɗalibai matasa ɗin, na ce su hahaɗa kayayyaki da za mu iya ɗiba haka. To sai suka bubbuga haka da ƙarfi, tunda mun san su ne. Sai muka buɗe, suka ce mu ɗan iba abin da za mu iya kawai mu fito, za su yi aikinsu. Don haka sai muka ɗan iba duka, sun ba mu ɗan minti 3 ko 5 ba haka. Don haka sai muka fita. Muna fita sai suka fara, katafila ta fara rusa wurin. Tana rusa, duk wani mutumi na unguwa ɗin, mutanen unguwan, wani in ya ji ƙaran abin ya nemi ya leƙo, sai su danna mishi ashar, sai su kora shi. Sai ya zama duk an yi tsit, su ne kawai suka cika unguwar gaba ɗaya da motocinsu. Akwai wasu wanda muna fahimtar cewa kamar su suke jagorantar su, su ne suke ba shi mai katafilan umarni ya rusa, ya rusa, ya ƙara gaba. To dai har suka kammala rusa. Akwai wasu daga cikinsu wanda suke ce mana su matuƙar makaranta kowacce ce in dai tana ƙarƙashin malam, ya ce Zakzaky, wato yana nufin malam da kuma Imamu Khomeini, saboda haka su za su rusa ta kawai, ba ruwansu da wata abin nan. A lokacin yana tambaya na ne meye sunan makaranta, yana gaya mai, sai na ce, ya ce to ai wasu suna jin wata makarantar Fodiyoyi suke gani, amma wannan ya muka ga sunanta daban. Sai muka ce eh lallai sunanta daban, ita ba ita ma duk dai tafiya ɗaya ne dai haka. Sai ya ce to matuƙar makaranta in dai tana ƙarƙashin Zakzaky kamar yadda faɗi, yana nufin malam ko kuma Imamu Khomeini, to kawai ta shafe ta, za su rusa ta. Don haka sai suka ci gaba da rusa. Abin mamaki, wasu daga ciki wai suna cewa wai Allah zai saka muku, ku yi haƙuri, daga cikin jami'an tsaron. Sai dai na dariya kawai. So wannan shine abin da ya faru. Suka kammala rusawa, sannan sai suka ƙarasa akwai wata makaranta da take kusa da mu, sannan sai suka je can, mun ji ƙaran yanda suke rusawan. So wannan shine abin da ya faru insha Allah a daren jiya kenan. Insha Allah za mu ci gaba, wannan ba zai raunata mu ba, tunda mun fahimci cewa wannan sunna ce ta annabawa, haka take faru, yake faruwa da su da imma alaihi salam. A kullum abin da nake faɗi, idan ba mu ga irin wannan abin na faruwa da mu ba, to ba mu da tabbacin cewa muna yaƙini, muna kan abu daidai, muna kan daidai. Amma duk lokacin da muka ga irin wannan abin na faruwa tsakanin masu zalunci da su masu faɗa da zalunci, kamar mu mun zaɓi mu kasance waɗanda ba muna faɗa da zalunci ne, ba mu yarda da zalunci ba, to wannan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Insha Allah muna sa ran za mu ci gaba. Da yake gini ba shine makaranta ba, ko a fili za a iya yi, ko ƙarƙashin bishiya za a iya yin karatu.
Wala Allah manufarsu shine su rusa ginin da ke cikin zuciya, wannan kuma ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wataala shine mafallakin zuciya. Wannan shine insha Allah.